Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni sunana Kabiru Idris Garba Ɗanbatta, haifaffen garin Ɗanbatta. Na yi a primary school na a Ɗanbatta, na yi junior secondary school na a garin Ɗanbatta, na ƙarasa Dawakin Kudu Science College inda na yi senior secondary school na. Daga nan na wuce Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Wudil inda na karanci fannin sanin duniya, wato geography kenan. Daga nan kuma na tafi garin Kaduna inda na yi bautar ƙasa ta, na dawo yanzu garina na garin Ɗanbatta, wanda kuma sana'ata, kamar wanda kowa ya sani, ni ina sana'ar waƙa ne da kuma harkan fina-finai na Hausa domin raya al'adunmu na Hausa. Wannan shine takaitaccen bayani a kaina. To, ni ina neman matsayi ne na majalisar jiha, ma'ana wakili kenan na al'umma a ƙarƙashin jam'iyya ta PRP. Duba ga yanayi na ƙasa da kuma yanayi na 'yan siyasa, irin zubi na 'yan siyasa, shine dalili yasa ni kuma na ɗauko jam'iyya ta PRP. Ba zan shiga jam'iyyar da fasa gurbi suka yi yawa a ciki ba, ba zan shiga jam'iyyar maha'inta ba da mayaudara. Dole na duba na ga wace jam'iyya ce mai tarihi, jam'iyyar ta daidai da tsarika na, sannan na joining ɗinta. Wannan shine dalilin da yasa na shiga jam'iyyar PRP. Kuma har Allah ya sa aka yi duk abin da aka yi, Allah ya bamu wannan takara, muka zama mu ne 'yan takara wakilanta a ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Babban dalili na kuma na shiga wannan takara, duk abin da za a duba a wannan ƙasa kullum ƙara rikicewa take yi, waɗannan tsofaffi suna ƙara kashe mana future, ba mu san halin da muke ciki ba, ba mu san ina za su kai mu ba. So ya zama dole doliya mu a karan kanmu mu yi kanmu faɗa, mu ga abin da ya dace mu taso mu gyara kanmu, domin su ba ta su suke ba, ba ta kowa suke ba, ba ta mu suke ba, ta 'ya'yansu suke da jikokinsu. Su in dan ta su ne, tasu ta ƙare. Mu kuma mu ne abin dubawa a gaba. 'Ya'yansu suke wa taru da jikokinsu, suna kashe ƙasar gabaki ɗaya. To ya zama dole mu ɗin matasa mu taso mu zo mu yi abun da ya kamata domin gina goben mu ta kyau da goben 'ya'yanmu da jikokinmu ma gabaki ɗaya in Allah ya yi. Wannan shine babban dalili na na fitowa takara. Ba za mu tsaya muna zuba ido wasu suna abun da suka ga dama a wannan ƙasa ba. To wannan kamar wani abu ne da na sani na shirin fim. Kaji an ce wai matasa ba za su kai labari ba. In ji wa ya ce ba za su kai ba? Me suka rasa? Eh, ni ban ga wani abun da matashi ya rasa ba. Duk abun da wani tsoho yake da shi, mu muna da shi wanda ya fi nashi ma. Mu yanzu jinin mu yake tsinkewa, yanzu ne muke da ƙarfin da za mu yi duk abun da ya kamata. Kuma alhamdulillah, lokacin muna can ƙananu ƙananu ne kafin mu kai wannan matsayi, za mu ce ana siyasan kuɗi. Yanzu mutane kansu a waye yake. Za ka ba su kuɗin za su karɓa kuma za su yi abun da ya dace. Ka fito da manifesto ɗinka, idan abun da za ka yi al'umma ya fi namu, su zaɓe ka. Mu ci gaban garinmu muke nema, ba wai sai mun yi takara ko a mutu ko a rai ba. Mun fito ne domin gyara wa al'umma, domin mu kafa gwamnati ta wannan matsayi nawa da nake nema. Idan Allah ya bani nasara ta shi, matasa da yawa zan yi motivating ɗinsu, matasa na ƙasar Najeriya gabaki ɗaya, daga an fara nema a wani zaɓe mai karo mai tahowa, saboda irin ayyukan da za mu yi al'umma da kuma irin canza tsarin mulkin da za mu kawo cikin yarda Allah. So babu yadda za a ce wai matasa ba za su iya ba. A wani dalili? To idan Allah ya kai mu wannan lokaci, mu gaskiya a shirye muke. Duk da an ce wai tsarin irin manifesto ko makamancin haka ba na mai neman kujera irin tamu bane ba, 'yan legislative, irin na executives ne. So amma mu mun yi tsari, mun shirya komai, kuma ni da karan kaina, duk da ina da wakilai, ina da masu tafiya, ban bari kowa ya je ya tsara mun abun da zan yi ba in na hau mulki. Ni a karan kaina na tsara abubuwa na, kuma za mu fito da manifesto ɗinmu, jama'a za su gani kuma za su yaba. Dolen doliya mu za mu yi abunmu na kanmu, ba kamar yadda yana tsofaffin suke ba. Kaga mutum ya kawo manifesto bai ma san wa ya rubuta shi ba, ya je ya samu professors ko doctors sun rubuta masa. Mu ba irin wannan bane ba. Ni na tsara abuna, kuma da na tsara shi na fito da shi, yanzu na ba wa wakilai na suna dubawa, da sun gama review sun gyara abun da suka ga ya dace da kuma abun da bai dace ba sun cire. Insha Allah za mu fito da shi wa al'umma mu nuna musu tun kafin ma lokacin kamfen in Allah ya yarda. To kamar yadda na faɗa maka a baya, abun da ya ja hankali na na shiga siyasa, neman gyara muke wa ƙasar nan. Idan zan iya baka labari cewa ran da muka zauna ma kafin ma na fito ɗin, Mun zauna mun yi meeting da matasa sama da mu 30 a wajen, gabaki ɗaya sama da 20 da wani abu duk graduate ne, kuma kaf cikin su babu wanda yake da aikin yi. So kaga duk irin wayannan abubuwa matsaloli ne na shugabanni ba su tanadar wa matasa wani abu na kirki ba. Dole matasan nan su fa da kansu za su fito su nema kansu 'yanci. Domin dai dan ta wayannan ne, in so 100 za a yi, so 100n nan wallahi kansu za su yi wa, ba za su taɓa yi wa wani ba. Kansu nan za su yi ta yi wa. To wannan shine maganan gaskiya. So dole mu taso mu da kanmu, mu gyara ƙasarmu, mu gyara al'ummarmu, mu kawo ci gaba wa al'ummarmu, wa ƙasarmu, wa 'yan uwanmu, wa danginmu da junanmu gabaki ɗaya. Wannan shine maganan gaskiya. A'a, babu yadda za a ce na bar harkar waƙa gabaki ɗaya. Ban bar harkar waƙa ba. Domin ƙarfin wannan waƙar shine yasa har muka zo ga shi wannan ɓangare na siyasa. Dan ba na tunanin da a ce ina waƙa zan iya affording kaina har da kai ni na siyi form, na siyi wasu abubuwa ina takara. So ban daina waƙa ba, amma na ɗan ja baya da waƙa saboda in yi focusing akan wannan abu na siyasa na alkhairi da muka ɗauko. Idan Allah ya ba mu nasara, sai mu dawo ga baki ɗaya mu tare akan shi domin mu yi wa al'umma aikin da muka ɗau alƙawari za mu yi. Saɓanin haka wanda ba ma fata ba, ba ma tunanin saɓanin hakan zai faru, don haka mu tsaya a haka. Gaskiya ba ni da ubangida a siyasa, sai dai ina da iyaye masu bani shawara, amma ba ni da wani ubangida da zan ce ga ubangida na ya tsaya mini ko yana ɗaukar nauyi na ko wani makamancin haka. A'a, mu matasa da muka taso, da ni da abokanai na, mu muke ɗaukar kanmu, muke ɗaukar nauyin kanmu, muke duk abin da zai dace mu yi wanda bai fi ƙarfin mu ba. So ba ma tunanin akwai wani abu kuma da zai zo mana da saɓanin haka. Muna iya bakin ƙoƙari, kuma a hakan za mu kai ga nasara cikin yarda Allah. A matsayinka na sabon ɗan majalisa, kana shiga cikin majalisa ba za a ce ga ka ka kawo ƙuduri ba. Abu na farko da za ka fara yi shine ka tsaya ka karanci ita majalisa kanta ya take na 'yan wasu 'yan lokuta kaɗan. Yayin da kake karantar majalisar ya take, kai kuma a wannan lokacin kana ƙoƙarin ka san yadda za ka shigo da ƙudurrukanka a matsayinka na sabon ɗan majalisa. Amma a wannan lokacin da kake ƙoƙarin kana ganin ya tafiyar take, akwai lokutan da wasu za su kawo abubuwa na sa rai ko kuma gwamnati ta kawo wani abu na sa rai ko makamancin haka. So a wannan lokacin kai kuma lokaci ne na kai attacking, kai defending kenan, sorry, ba attacking ba. Ma'ana ka tsaya gani wannan abun na sa rai ne, in na sa rai ne kai nuna baka yarda da shi ba ko makamancin haka domin al'ummarka. Abu ne da zaka tsaya ka ga yadda majalisa take tafiya, sannan kai ma ka san yadda zaka ɓullo wa lamarin. Sannan kuma akwai gwamnati a saman ku. Ita gwamnati tana da abubuwan da za ta kawo, abubuwan da na ci gaba ne ko na mene. To daga nan kuma za ka san me ya kamata ka ɗauka, ta ina ya kamata ka kama wannan abu domin ka haɗa abun da zai amfanar da al'ummarka da ma jihar mu ta Kano gabaki ɗaya. So ya zama dole wannan sai ka tsaya ka nutsu idan ka shiga majalisa. Sannan mu ƙudurrukan mu, kamar yadda muka faɗa maka, na faɗa maka cewa muna da manifesto, abubuwan da za mu yi, wanda ko da ta constituency project ne in Allah ya sa mun samu, ko kuma a dama mu can 'yan gwagwarmaya ne, to akwai gwagwarmayar da za mu yi ta wannan hanyar gwagwarmayar mu yi sourcing abun da za mu taimaka al'umma da shi, ko kuma akwai wasu abubuwa da za su taho a cikin shi wannan manifesto ɗin namu, wanda su ne abubuwan da za mu fara aiwatar da su a cikin majalisa wannan in lokaci ya yi da yardar Allah. Ba na so ne in kwaɗaita maka yanzu, na fi so ne abin ya fito officially rana guda, ran da za a announce, maybe watakila ran da za mu sanar da wannan abun za mu ɗan haɗa ma watakila taro ne da mu wayarwa da al'ummar mu kai da iyayen mu gabaki ɗaya su san da abu. Shi yasa ka ji ina ta ƙoƙarin noƙe-noƙe. Yawwa, wannan shine a taƙaice kenan. To ni a iya sani na, idan na shigo cikin gari, ko in ce in na shigo cikin badalar Kano, wasu sukan ce mini baƙauye ko makamancin haka. So amma ni a lokacin da in na tsaya sai na kalle su, sai in ga su ne fa cikakkun ƙauyawa. Musamman ni daga na fito daga Ɗanbatta. Ɗanbatta birni ce, 'yan cikin garin Ɗanbatta wayayyu ne, sun san me suke yi. Babu wanda ya isa ya zo ya kawo musu shashanci ko wani wawanci su zo su karɓe shi. Abun da zai yi shi ake yi. Da yanzu da a wani gari nake da ba Ɗanbatta ba, ba zan fito ba. Dan na san ba ma za su fuskanci me na zo da shi ba. So amma su mutane ne wayayyu, mutane ne masu fuskanta, masu son ci gaban garinsu, domin sun daɗe suna wa mai karin magana na ake cewa sun daɗe suna zuba wa ƙasa ruwa tana shanyewa. So ba za su tsaya su Maimaita abun da suka yi a baya ba, domin akwai wakilansu na yanzu. Me suke yi? Mutane ne da tun muna yara suke takara, suke kan mulki, suke cutar al'umma, ba su da wani aim ko wani abun da ya kamata su zo su, sai lokacin zaɓe za su fito saboda rashin mutunci da rashin kunya su zo su ce wai za su ƙara ba wa mutane 1,000, 2,000 a ƙara zaɓen su. Wannan lokacin yanzu an wuce shi a Ɗanbatta, an wuce shi a Ɗanbatta. Matasan Ɗanbatta a shirye suke yanzu domin su ba mu ƙuri'unsu mu ci zaɓe. Mazan gabaki ɗaya nake gaya maka a shirye suke, mata kuma ba a magana. Ko a kallon mu, ka kalle mu, ka duba yanayin mu, za ka gano cewar mu dama mata ba mu da matsala da su, mutanen mu ne. Musamman kuma a zo maganar zawarawa, dole ƙuri'unsu gabaki ɗaya namu ne. Ba na cire maka wata bazawara guda ɗaya a ƙaramar hukumar Ɗanbatta wanda wallahi ba ni za ta zaɓa ba, duka ƙuri'unsu nawa ne. Balantana kuma ka zo maganar 'yan mata, domin ni mutane ne su, ni ma mutanen su ne, mai neman ci gaban su. Kuma ballantana a zo maganar matasa 'yan uwana. So na tabbatar da cewa wata wannan ɓangaren cin zaɓe mu ba mu da matsala, domin already ma mu yanzu zan iya ce maka har mun fitar da irin ankon ma da zamu yi na ranar rantsuwa insha Allah, da za a tafi a gabaki ɗaya domin a je abun da ya kamata, a zo kuma a fara wa jama'a aiki. Mun gama tsare-tsaren offices ɗinmu da komai da komai, kamar yadda executive suke yi, chairman zai yi SA, waye zai yi kaza, za a bada kansiloli. Muna da wards guda 10 a garin Ɗanbatta. A kowane gari za mu fitar da iya a ɓangaren majalisar mu, kowane gari sai mun fitar da wakili guda ɗaya kamar kansila kenan, sai mun fitar da SA na kowane gari, saboda duk abun da za a yi, ko me ya faru yanzu da wani ya yi tari, shi wannan wakilin namu yana kusa da shi, zai sanar da mu. Kuma in Allah da kafin ya ƙara sarrafa bakin sa na wajen taron mu kuma mun magance masa matsalarsa. Matsalar gari, hanya, me, makarantu, ka je ƙauyuka, ka je ka shiga ƙauye. Na shiga Gwanda makaranta, na je na kai musu bencina. An bani sako a matsayin na ɗan kwangila, na kai musu bencina. Amma da na kai bencinan nan, malam, ga aji kana gani iya aji, amma saman shi a kwaye, ruwa zuba yake. Mu rasa ina za mu zuba bencina. Ina ta leƙawa in ga ina ɗaliban, can sai na hango ƙarƙashin bishiyar kanya, a can na gansu a zaune suna karatu. Ina wakilan mu suke? Ina constituency project ɗin da ake bayarwa? Kawai haka za mu yi ta tasowa, haka za mu ci gaba? Zai yi ba. So dole mu muke da wannan abun a zuciyarmu, mu muka san lungu da sako na garin Ɗanbatta, muka san komai a cikin garin Ɗanbatta, me yake faruwa da me zai faru, mu muka sani. Ko me za a kulla, mun san ta inda za mu warware shi. To insha Allah mu muka karɓi gwamnati, kowa zai ji daɗi. Za mu haɗa gwamnatinmu ne kamar executive, za mu yi abubuwa yadda suka kamata, ɗalibai za su ji daɗi. Ka je makarantu, ka shiga Wudil, sai ka je ga ɗalibai suna wahalan ya za su samu hostel ɗin kwanciya. Ɗalibi ɗan Ɗanbatta, ɗan Ɗanbatta, wannan abun kai kuka ne, abu rashin mutunci ne ma wannan. To dole za mu samo wa yara mataki na kwanciya, za mu duba muhalli, mu samo musu muhalli da za su ji daɗi domin su yi karatu cikin nutsuwa. Sannan kuma duk inda yara suke wayanda ba sa zuwa makaranta saboda ɗan rashin abun wannan, mu za mu ɗauki nauyin su, mu sa yaro a makaranta, mu ɗinka masa kayan makaranta ya samu ya karatu. Mu mun san hanyoyin da za mu yi sourcing kuɗi, ko da gwamnati ma ba ta yi da mu, saboda mu in dai gwamnati za ta zo da san rai, to babu gwamnatin da za mu ɗaga a ƙafa, babu gwamnatin da za ta zo mu ɗaga mata ƙafa. Misali, wai gwamnati ta zo ta ce maka wai za ta saka CCTV kyamara, tana neman biliyan kaza, saboda rashin mutunci, ina za a kai wannan kuɗin? Me za a yi da shi? So mu ba za mu yarda ba. Duk irin wannan rashin mutuncin mun san abu ne na san rai, ba za mu tsaya mu yarda da irin wannan abubuwan ba. Dole doliya za mu taka bakin faranti ne idan har muka ga mutum zai mana ba daidai ba. Tun da zaɓen mu al'umma suka yi, kuma dole mu wakilce su akan wannan muka yi alƙawari. So wannan shine iya abin da zan iya faɗa maka ta wannan fanni kenan. To, ai saƙonnikan godiya kai ma ga baki ɗaya zan ce, domin ita wannan tafiya da muka ɗauko ta, mu dai ba za mu ce ba mu da kuɗi ba, kuma ba za mu ce muna da kuɗi ba, amma cikin ikon Allah za ka ga duk wani abu da ɗan siyasa da ya cika ɗan siyasa ya shekara 50 yana mulki zai buga, in dai ba ta ɓangaren cin hanci ba, mu ma muna yin iya bakin ƙoƙarinmu. Kuma ba zan ce da kuɗina nake yi ba, ko me zan yi, kashi 100 za ga kashi 40 ma wani lokacin bai fi 40 ɗin nake yi ba, kashi 60 ko kashi 50 cikin 100 za a ga abokanai ne ake haɗuwa a yi abun da ya kamata. Ko a ƙaramar hukumar Ɗanbatta in ka shiga, ko kafin na fito siyasa, ina tunanin ina cikin mutanen da suka yi shura a garin Ɗanbatta. So iya wannan shurar da muka yi ta fanni na waƙa kenan, iya wannan shurar da muka yi, mutanen mu, abokanan mu su suka fito yanzu ake duk abin da ya kamata, wasu da ƙarfin su, wasu da kuɗin su, ana duk abin da ya kamata. So ba abin da za mu ce musu dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya ba mu nasara Ta wannan tafiya da muka ɗauko, domin na tabbatar da su za su ji daɗi, al'ummar garinsu ne za su ji daɗi. Ni ba na ta kaina a garin Ɗanbatta, ko na ci mulki ta al'umma nake yi, don zan kafa gwamnati ne. Ina so in yi gwamnati ne, gwamnatin da za ta kafa misali, za a yadda da matasa, a zo a ba matasa dama su zo su gina, su yi mulki a wannan ƙasa tamu, su gina Najeriya, su gina ƙasa baki ɗaya. Zan yi mulki ne, mulkin da babu son rai a cikinsa, mulki da zan yi koyi da manya-manyanmu na baya wanda suka yi mulkin adalci, insha Allah. Domin ba ni da wani nauyi a kaina da zan ce wai ina haɗa kuɗi ne don 'ya'yana ko don iyalina. Zan yi gwamnati ne, gwamnatin da gobe za su ce, "Don Allah ka zo ka tafi kujerar ta gaba, domin ka fi cancanta a waje na gaba." Saboda mu yara ne, muna da lokaci sosai nan gaba. Ko yanzu ban fito siyasa ba, nan da shekara 20 na fito wannan kujerar ban makara ba, ban tsufa ba. So ba ni da wani asara ko makamancin haka ba. Asara ta guda ɗaya shine in ga al'ummar garin Ɗanbatta sun zaɓi wanda bai dace ba. To tabbas wannan abun zai sa ni kuka, zan zubar da hawaye na ƙwarai da gaske. Wannan shine abun da zan iya cewa.